Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Sai mu ɗora.
To, wato dangane da abin da mai gabatarwa ta faɗa, ranar Litinin da ya gabata, mun ɗan ba da takaitaccen hoton shirye-shiryen tattaunawa akan zamantakewa na wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai da muka raba su biyu, muka ce akwai Uwa Ba Kwaɓa social media, akwai Daidai Kuɗinka Daidai Shagalinka. Wato irin waɗannan kafafe da mu yanzu muke gabatar da wannan shiri a ciki. Tunda ta kai yanzu a Kano dai in ka lissafa ma sai ka rasa gane guda nawa ne gidajen rediyon. Wani kuma kuɗinsa bai kai gidan rediyon ba amma ta kai ya sai fili, wani kuma alaƙa. To, shi yasa sai muka fito da tasiri domin jan hankalin juna da tasirin da shirye-shiryen suke. Da yawa na kan faɗa a gidaje, ina jin da maganar da na rufe kenan. Akan yi musu tsakanin ma'aurata dangane da maganar da wani ya ji a rediyo. Yana dagewa akan gaskiyarta, tana yin tasiri a zamantakewarsu. Ko da kuwa mai maganar nan ya ba ta muhimmanci, ya yi mata bincike, ya tabbatar ya faɗa ko bai tabbatar ya faɗa ba. Saboda haka mun ɗan fito da hoton haɗari na yin na da tasiri da ƙarfi na wa'annan shirye-shiryen. Tunda akwai ko Anty Lami ko watanta ta taɓa ban labari, akwai wanda a dalilin shirye-shiryen gidan rediyo har wani ya sa sunan mai shiri a cikin 'ya'yansa. Kawai saboda tasirin da yake ganin.
To dai ni ce.
A'a, ni ban kama suna ba.
A'a, wai dai ni dai na ce ni ce saboda mutumin har gidan rediyon da nake aiki a wancan lokaci sai da aka kawo min yarinyar, kuma yanzu ma na yarinyar, ni ma na je na ziyarci yarinyar, ta girma.
Saboda wani abun da yake ganin tasirin.
Sunanta ran Alhamis ya haife ta. Sai ya sa mata dama Lami ce. Shi ne Sumayya ya ƙara, kuma shi sunansa Murtala.
Shi kenan. Kin ga menene mai ido ɗaya ya leƙa shantu. To muhimmin abin kenan, wannan yana nuna maka ƙarfin yadda mutane suke imani da abin da suka ji. Wani bai taɓa ganin ka ba, bai taɓa sanin ka ba, amma yana nan kullum an faɗi sunanka kamar ya ce radiyallahu anhu marzuwan. Saboda ka warware mishi matsala, haka nan wani ka sa shi a matsala bai sani ba. Tunda tasirin yadda rediyon ta shiga kowane gidaje. To daga cikin shawarwarin da muka ce za mu bayar shi ma dangane da me ta ina ne kafafen yaɗa labarai ya kamata su shigo gurin gina auratayyarmu da inganta zamantakewarmu, shi ma da akwai ɓangarori da yawa. Daga cikin ɓangarorin akwai shi kansa in ka ɗauki kafar yaɗa labaran, ta ɗauki sunanta da mutane suke zaton shi ne sunanta na yanka, wato sunanta a matsayinta na makaranta. Dole kafafen yaɗa labarai, musamman wannan da muka fara ɗauka na rediyo ko talabijin, su ɗauki wannan sunan. Malamai masu sauraro mafiya yawansu sun ɗauki kafafen yaɗa labarai a matsayin makaranta.
Makaranta sosai.
To ita ko makaranta ya kamata duk abin da za a saka a wannan makarantar ya zama an tantance shi, ya zama abu ne da ya daidai da al'ummar da ake ciki. Sannan na biyu, suna da tasiri, suna da rawar da za su taka gurin shirye-shiryensu. Yadda wanda ya bibici shirinmu aka ji muhimmancin gidan aure, al'usratu asasul majtama'a, menene iyali su ne ginshiƙi, shine tushen kowace al'umma. To wanda ya imani da cewa wannan ne tushen al'umma, yana ɗaya daga abin da za ka yi idan da gaske kana ƙaunar wannan al'ummar, shine ka samar mata da ƙwaƙƙwaran tushe. Kada ka je ka raina maganar da ta shafi zamantakewa. Wai a ce wani abu ne da za a bata a gidan rediyon ka a sati an bata sati ɗaya, ko a sati an bata kwana ɗaya, ko wanda za su gabatar wasu waɗanda suke can ko 'yan IT ne ko 'yan wani abu. Amma idan wani shiri ne za ga wani mataimakin shugaban gidan ne, wani wane ne. Yana ɗaya daga haƙƙi da yake kan kafafen yaɗa labarai bisa amanar da al'umma ta ba su, su ware musu lokaci wadatacce.
Wanda kuma a iliminsu na yaɗa labarai suka san target audience waɗanda ake shirin don su suna ji.
Suna ji a daidai lokacin
Sannan kuma a samu wanda zai yare da irin yaren da za su ji.
da za su ji su fahimta.
Kowane shiri, kowane shiri akwai wanda za ka ɗauka yanzu in za ka yi akan 'yan mata, ka san yaren da za a yi su fahimta.
Da za su fahimta.
Akwai wanda in magidanta ne, akwai yaren da akwai mijin da ya taɓa zuwa ya same mu, ya ce yana ɗaki ya ji an kunna wani shiri na zamantakewa, ba zan faɗi shirin ba. Ya ce amma ya shirya jiransa ake, sai da ya minti 21 a uwar ɗaka, ya ce alaɓe yana so ya ji kada kuma matarsa ta gane yana ji.
Yana ji.
Amma dai ya san da shi ake, yana so ya ji raguwar.
Ya au kana so.
Sai ya to akwai target audience da zaka kalli lokacin da zaka sa shirin da kuma muhimmancin da aka ba shirin. Idan an duka tattawa, idan duk kullum ka ware awa 2, ba lallai a daidai ba, ba lallai kuma bayani za a yi ta yi ba. Wani ma drama za ku haɗa wacce za ta ja hankalin ma'aurata, a fito musu da wata matsala su ganta su gane matsala ce, a ba su mafita, a dinga yin ta ko in series.
Ja hankalin su ba.
Hakanan idan irin faɗakarwa ce, idan layin waya ne, wani ɗan abu za a ɗauka, wata matsala ce ta aure za a ɗauka, a ce to shikenan an buɗe layi. Kin san in kina so ki ga an ƙi ɗaukan, an ƙi bugo waya da yawa, ka ɗauko tambaya. In ka cika yin tambayoyi na ilimi, sai ka ga duk masu bugowa in ka ce ba fatan alheri sai ka ga babu.
Babu.
To sai ka ɗauko, idan aka ɗauko sai a fito da matsalar. Duk gidajen yaɗa labaran da suka yi haka, Allah zai taimake su, kuma al'umman nan sun sauke nauyin da yake ciki. Sannan abu na gaba shine haɗa gwiwa da malaman waɗanda muka yi kira wancan karan, muka ce su dinga ba da hoton ya auren ya kamata ya zama. Ba sai an yi biki an yi kiɗan kalangu an ƙi sallah sannan za ka zo ka hau mumbari ba. A'a, kafin bikin, tunda ka san ana biki ko da yaushe, ku karanta wa al'umma, ku karantar da ita yadda ake biki a addini a zaman lafiya.
Kai wa'azi.
Mu koya a iya. Wani ya ce an yi Arabian na an yi wa, na ce wai Bahaushe da yana ba gidaje, na ce kai ne ba gidaje, ka je ka tambayi 'yan baya ka ji yadda ake biki mai manufa kuma a mutunci. A yi ajo, a yi dukkan series ne wanda duk guda ɗaya taro in ka ɗauke shi da manufar yinsa da kuma dalilin yinsa kuma da amfaninsa. Saboda haka su haɗa kai da malamai da masana na tarihi a dinga fitowa da mutane hoton wannan abu. Akwai wani shiri da nake saurara a ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai. Hoto yake fito da shi na rayuwar wasu waɗanda suka zama mashahurai. Wani in ka ji ta yadda ya zo ya shahara sai ka ga matashi baya buƙatar a yi mai wa'azi. Wallahi wani wa'azin, wani matashin da ya ji zai ga a'a to ai na fi wannan damammakin na zama wani. Wane ta haka ma ya biyo duk ya zo ya zama abin da ya. To akwai shirin da in aka saka irin wannan, aka yi haɗin gwiwa da gidajen yaɗa labaran da malamai, zai fito da al'umma hoto na yadda zamantakewar ya kamata ya kasance. Yadda muka faɗa a shirinmu na shekaran jiya Suwaiba, ai mun faɗa mafiya yawan mutane wallahi wani da ya san abin da zai yi fiye da abin da yake yi da shi zai yi. Wani ya min waya satin da ya gabata, mutumin kirki, dan nan ka buga ni, ya ce min wallahi azimi duk abin da zai iya yi ya yi don ya ga matarsa sun zauna lafiya. Ya ce amma abin ya ƙi yiwuwa.
Amma ba nasara.
Wallahi.
Akwai masu wannan malam sosai.
Ya ce har fita, har zuwa yake ya ce mata ita ta yi laifi, zai ce look, ya dafa kanta ko kafaɗar ta ce zauna, sha ruwa, menene matsala?
Gaya me kike so in yi? Akwai masu wannan gaskiya.
So maslaha yake so, amma ta ƙure man nasa ilimin. Iya ɗan abin da zai iya yayi, yake cewa sai dai ya fita kawai ya koma masallaci ko ya koma gurin aiki ko ya tafi gun abokai.
Idan zai iya yayi.
Ya zauna ya ce har ya tashi, har ya tashi ya dawo bai san me aka tattauna ba.
Kaga tana ta korarsa daga gida.
Saboda a cikin ƙwaƙwalwarsa ana nan ana wani tattaunawa.
To ai ga dahir gidan nan dai da za a koma in an je an dawo yana tunanin in ya je
Yana nan yana ba kanshi
To
kuma me zai tarar.
lissafe-lissafe.
wannan manufar fito da wannan, wasu suna nan da matsala, suna da sha'awar su gyara, suna da sha'awar kyautata wa iyalan. Kamar yadda muka faɗa a na malamai, wallahi wani yana nan shi a sakafarsa kyautatawar in dai ya sauke wannan nauyin ya ci da sha da gurin zama da waye ya yi firi. Kawai yana nan yana jiran a mutu ya shiga aljanna firdausi.
Eh, fidal ta babban magana.
Kaga wannan malam da ka ba da misalin nan, akwai wanda ya taɓa magana wai yana ƙoƙarin yi wa matar shi duk wani abin jin daɗi.
Aljanna a sauƙaƙe kenan.
Wata kuma a gefe wata na cewa in kika ga namiji ya nemi miki wannan abubuwan fa wata zai kawo. Matar tuni ta birkice masa.
To,
Ka ji ko?
Ya ce babu duk abin da suke tunani zai faru, babu shi. Babu shi ma
Kishi yadda da ake tsoro
A'a,
babu shi ma a lissafinsa.
babu ita.
ai ba ki sani ba.
Wai amma ɗan kyautatawa, ɗan sababbin ɗinki, ɗan menene in ya mata
Ai tsammanin to akai akai shi ma ya zama masa masifa.
Shi ma an zama matsala.
ya zama mishi matsala. Ya ce kuma inda baya yi shi ma matsala ne.
Shi ma matsala.
Cewa za a yi wata yake kaiwa a waje.
Ya ce kuma wallahi daga 'yan gidansu, 'yan uwan shi su suka fara shigo mata da wannan zancen.
Zancen. Ina jin irin hirar da muka yi ɗazu ne, wata da ta kama kafa da wata a 'yan
To shi
Eh.
uwan mijin. Hirar mu ce ta bayan fage.
To eh yauwa eh to yawanci Anty Lami, wallahi wani magidancin wallahi yana nan shi kullum in ya tashi matarsa da yake ganinta, misali ne da mata za mu zo kan maza, ganinta yake ga wata cikakkiyar mata mai hankali, mara matsala, mai fahimta irin tawa, mai karatu irin na, mai gogiya irin na.
Mm.
Saboda haka yaren da yake mata irin nata yake mata.
Irin nata ne.
Abin da yake gani yake gani yake fahimta, shi yake ƙaddara sai ta gani sai ta fahimta.
Mm.
Saboda haka
To tsaya mu ɗan je kaɗan sha ruwa kaga kafin mu ɗan je mu ɗan shaƙata. Suwaiba, za ki ɗan faɗi lambar wayan ne kafin?
Haka ne, masu sauraro, kan abubuwan da muke tattaunawa musamman a wannan mako, za ku turo da tambayoyinku akan lambar wayanmu 07035151376, 07035151376.
To bari mu ɗan shaƙata da wannan.
Zama na aure mai daɗi, rayuwa ta yi canji, ba ma faɗa ni da mijina bare ma mu rabe.
Zama na aure daɗi, rayuwa ta yi canji, da ni da matata ba faɗa bare ma mu rabe.
Zama na aure mai daɗi, rayuwa ta yi canji, farin ciki ne ya wadace mata da miji.
To madalla.
Me muke cewa ma?
An dawo tun ka in ce ma ka dawo.
Akan me muke? A'a, me muke cewa? Ai ba mu dawo ba yanzu. Ba mu dawo ba.
A to, to baka dawo ba.
Ba mu dawo ba. Akan me na tsaya?
Suwaiba, gaya masa.
Mun ɗauko maganar
Ana wani abu ne don datse shi aka yi da shi
Wani ai dama in
shi ne ai
yasa abin ya tafi.
ban datse shin ba ba zai kai ƙarshe ba.
ba na so ai kuma yanzu ya zama kar su gane ba mu datsu ba.
To faɗi, ni ne na manta.
Ni ma na manta.
Wani dai wanda kake cewa ya mata magana da irin yaren yana ganin kai
Tsaya. Na yi rikodin. Ɗan tsaya.
Ita
ta
Ɗan tsaya, ɗan tsaya,
mace an fi son
waye ta.
ɗan tsaya.
a yi mata magana.
Oh, kana rikodin, to shi kenan.
Na yi rikodin daidai na.
Haka ne fa. Shakata Suwaiba, za ki ɗan faɗi lambar wayan ne kafin.
Haka ne, masu
Abin da yake gani, yake gani yake fahimta, shi yake
Kama wayan nan fa malam.
Dama da ita muka yi rikodin ɗin tun ɗazu muka sauke.
ƙaddara sai ta gani sai ta fahimta.
Wallahi kin ga murya ta da ba
Saboda haka
Mu ɗan je kaɗan sha ruwa kaga kafin mu ɗan je mu ɗan shaƙata.
ta fikin mic. Ka gane.
Suwaiba, za ki ɗan faɗi lambar wayan ne kafin.
Haka ne, masu sauraro. Kaɗan. Ka gane?
Saboda haka abin da shi ko da yaushe yake gani da irin yarenta yake da irin yarensa yake mata magana.
Mm.
Idan ko bata fahimta ba sai ya hargitse, sai ga ni da ni ne aka zaunar da ni aka yi min wannan bayanin zan fahimta. Ni da ni ne to saboda haka sai ya ɗora matarsa a kan matsayinsa. Sai kiga gidan ya hargitse amma har ga Allah zaman lafiya yake so.
Mm.
Akwai wanda ya zo da suka samu saɓani, na ce shekarar Kano, ya ce shekararsa 48. Na ce shekarar matar Kano, ya ce shekarar ta 22. Na ce a gidanku da wa za ta yi daidai? Sai ya faɗi ƙaninsa na wajen 8. Na ce to yanzu wane in kai man magana bai fahimta ba kana jin haushi, ya yi shiru. Na ce to dan me ita kake so sai ta zama irinka?
Ita eh sai ta.
Mm.
Na ce yanzu fa muke hira da kai akan wane ka ce ai wannan shashashin yaro ne bai hankali ba.
Bambancin da yawa.
To kuma shekarunsu ɗaya.
Na ce ita me yasa kake so sai ta irin hankalinka kuma ya girme ta wanda ka ce ɗan uwanka namiji bai hankali ba.
Mm.
Saboda haka duk irin waɗannan matsaloli dai za a same su a cikin.
Na ce dole idan ka tashi in kuka zo a kafafen yaɗa labarai sai an fito da wannan. Wani yalla yana nan yana neman su. Yanzu a mun yi yadda Anty Lami ta faɗa tattaunawa bayan fage za mu zo kanta.
Mm.
Amma akwai mata da maza waɗanda matsalar da suke fuskanta tsakaninsu na ma'aurata larura ce. Ba matsala ba ce. Wallahi ba matsala ba ce wai wacce za ki ce wai bari in masa muzurai. Akwai wacce ta zo da matsalar ɗanta, ɗanta ne. Amma da ta gama shan wahala ta yi duka ta yi zagi. Wallahi da aka zo aka samu masu ilimin ɗan adam aka zauna sai aka gaya mata ga larurarsa ga kuma yanayin yadda zai dinga yi. Ba ta faɗa ba da muka zayyano mata yanayin abin da zai ta ce wallahi kamar a gidan kuke.
Mm.
Muka ce da daddare zai kaza da kaza da tim. Sai ta dawo hayyacinta muka ce to ba fitina ba ce, larura ce da shi.
Larura ce.
To akwai to mata da mijin da mijin wani mai larura ne bata sani ba.
Wai iyaye da yawa duk ba su gane waɗannan ba. Mm.
Wata matar Larura ne da ita, mijin bai sani ba, amma a zatonsa shaƙiyanci ne, zai maganinta, zai kaza, raini ne.
Reni ne.
Amma kuma da an samu malamai irin gidajen kafa labarai irin wannan suna fito da ɗabi'un maza da matan a ilimance, ba wai tattauna matsalar aure za a yi ko a baku shawara ba, kawai za a ce ɗabi'u.
Maza da mata. Ɗabi'u dai.
Wallahi wani in ya ji
Sai tuno min wata tambaya, malam, ban katse ka ba, wani tambaya da aka taɓa turowa da daɗewa, momi, ba ma mu yi ta ba har aka tafi wannan hutun.
Hutu.
Hutun.
Wata ta turo ta ce ita daga sun yi faɗa da mijinta sai ta je ta makure shi.
To.
Kai.
Kuma tana sakin hannunta sai ta sa kuka.
To.
Shi amma daga baya ya fahimta.
Ya gano larura ce.
Eh, har lokacin dan kun manta ne na ce za a yi kuma Allah ya sa ba a yi magana a kai ba.
To. To shigen wannan shigen wannan ɗazun nan a bayan fagen abin da muke tattauna da Anty Lami.
Eh. Mm.
Akwai masu ciwo da wasu suke cewa irin hysteria da shauransu. Larura ce a ƙwaƙwalwa. Da Balarabe ya ce aljununu fununu, hauka fanni fanni ne.
Mm.
Bahaushe ne mahaukaci kawai wanda ya duka ko ya sa kaya marasa kyau.
Mm.
Amma larurorin ƙwaƙwalwa suna da yawa. Akwai wanda kai ma in aka yi nazarinka aka faɗi naka, wallahi ana faɗa za ka ce an yi gaskiya. Kai ma kuma baka san kana da shi ba.
Mm.
Yanzu akwai namijin da larura ce wallahi, matansa duk kuma ba su gane kuma kullum su ta faɗa. Sau dubu duk sabon environment in ya shiga ransa a ɓace yake zuwa. In ya fito gurin aiki farkon nan in ya to da fushi zai shiga. Da ya zauna kuma zai zama normal, sai kaga kuma ya warware ka rasa shi ne. Haka in majalisa ce ya je da farkon nan za a ga kawai zai sallama ya samu guri ya zauna, daga ƙarshe kuma za a ga ya dawo.
Mm.
To a haka in ya shiga gidansa, da za ta gane matar ta ban man minti 10 ko 15, ya je wannan abin ya sauka, da kansa zai dawo normal.
Haka haka.
To ran da ai ɗazu sai da muka yi misali da Anty Lami, ma'aiki da ya zo zai aure Ummu Salama, sai ta faɗi larurori guda uku, ta ce tana da ‘ya'ya, tana da shekaru, tana da kishi.
Mm.
‘Ya'ya sai ya ce ai ‘ya'yanki ‘ya'yana ne, sai ya ce shi kuma shekaru ni ma ai ba na yau ba ne.
Mm.
Da aka zo kan kishi sai ta ce, sai ya ce zan roƙa miki Allah ya sauƙaƙa miki. To akwai larurorin da magani suke buƙata, ba faɗanka ko nasiharka ba. Akwai kuma larurorin da ba magani suke buƙata ba, amma dabarun da ake bi gurin warware su, su kuma ya bambanta da dabaru na faɗa ko kyautatawa. Tunda akwai wata matar yanzu da muka faɗa da ita ke da kanki so ya baki ka ba da misali, ta ce wai kyautatawa mijin, kyautatawar da mijin yake mata ne ya haifar mata da matsala a gida.
Mm.
Na matsala.
Idan malamai sun zuga ai sai ka kyautata wa matarka shine ya ku zauna lafiya, to gashi wa shahida shahidin min ahliha.
Yawwa.
Gashi yanzu Suwaiba take ba mu labari, take cewa wani kyautatawar ce ta jefa gidansa a cikin matsala.
Mm.
To saboda haka yana ɗaya daga kafar da kafafen yaɗa labarai za su yi amfani da ita guda da za su sauke nauyin al'ummar da suka yi wa gidan labarai a garinsu, ko suna addini ko ba sa addini, a samu ahalin ilimi masana kuma a fannin, a ba da dama a yi shirye-shiryen da za a yi shi ko mubashara wanda za a yi shi live ne ko wanda za a yi rikodin ne, a dinga fito da wa'annan ɗabi'u. Haka zalika wata yanzu a can za ta ji wani abin an faɗe shi wanda ma anzalallahu biha min sultan, ba zai yiwu ba a duniyar masu hankali, amma za ta zo ta hukunta mijinta a kai ko ya hukunta matarsa a kai. Wasu kafafen yaɗa labaran za su ba da dama wani sai wata magana da ya ce ai in dai mijinki baya iya biya miki kaza, baya iya biya miki buƙata tsawon kaza, ai kaza rago ne, ai sai ki ga abin da yake faɗa ba zai yiwu ba a duniyar masu hankali.
Mm.
Ita kuma sai ta ɗane sai ta ce oh ina
Lallai kam. Da.
Dama haka ne?
cikin matsala dama. Kin san yawanci matsala ta da ita ake.
Ita sosai bata fahimci ma matsala ba ce.
Wata aka ce ta fi shekara 10 da mijinta lafiya ƙalau, wani ɗan uwanta da bai taɓa zuwa ba da ya zo ya je gidan, yana shiga gidan ya ce ke wance da digirin a nan ne gidanku?
Eh.
Wallahi auren bai sati ba.
Subhanallahi.
Shikenan ya tarwatsa mata
To.
Tana kuma rayuwarta fa.
tunaninta.
Saboda haka yana ɗaya daga haƙoƙin da ina ga sai mu tsaya a kansa.
Eh,
Mm.
In mun zo shiri na gaba sai mu ƙarƙare.
saboda lokaci.
To amma ƙarƙarewar tamu ta yau shine kafafen yaɗa labarai suna ɗaya daga cikin menene ake cewa wingers, manya-manyan 'yan wasa waɗanda za su iya ba da gudunmawa gurin gyara gidajen auratayyanmu.
Mm. Ƙwarai.
Mafi yawan lokaci banda technology, malami in ya huɗu ba mutum 1,000 ko mutum 200 ko mutum 300 yake ba, gwargwadon waɗanda suka je karatunsa ko gwargwadon waɗanda suka je. Yanzu ne technology yakan sa a ɗauka, amma wannan shiri da muke ƙarshe mutum miliyan 1 su ji kofi.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun